To me ake nufi da hasada? Hasada shine Allah Subhanahu Wataala ya yi wa watanku ko ya ma wani wani ni'ima na ilimi, ko ni'ima na kuɗi, ko ni'ima na wata buɗi, ko na lafiya, ko wani abu, sai ki ji kina ƙyashin wannan ni'iman. Kuma ya za a yi ƙyashin? Ya ake ƙyashin ni'imar? Yadda ake ƙyashin ni'imar, sai ki ga kin fara bita da kulli. Ai yar iska ne, kuna makaranta tana fita da first class. Da rayuwarki abin da kike tunani shine ta fita da first class, abin ya dame ki, wannan damu ya dame ki a ƙwarya cewa tana cin first class kullum. Sai ki fara ce ai malamin abu mai saurayinta ne, ko kuma iyayenta ai masu kuɗi ne, suna zuwa su zo su ba da kuɗi ko kaza. Ke ki yi ƙoƙari mana, Allah ya baki rabanki. Ina faɗa ko da yaushe, guda nawa ne suke fitowa, guda nawa ne suke fitowa da first class daga makarantu, su fito da first class, amma wallahi bai musu amfani ba. Wani zai zo ba abin da yake da shi, da ikon Allah sai a zo a ga shi ne wanda karatun zai masa amfani. Wannan na Allah ne. Mun gane wannan? Idan kika yarda da kason da Ubangiji ya baki ko zai baki, to wallahi billahi kin huta. Amma matuƙar baki yarda da kason da Allah zai baki ba, ke ce zaki wahala ko da yaushe. Yana da illa ƙwarai da gaske wannan hasadan, illa bakar illa ne da shi sosai. Muna ganewa? Illarsa ta farko shine yana iya fitar da mutum a cikin musulunci. Hasada ba zai iya fidda ki a musulunci. Ya zai fidda ki a musulunci? Idan kika sa mutum a gaba da hasada, kika sa ta a gaba da hasada, to ƙarshe za ki kare zuciyanki, shedan zai riƙa raya miki ki bi gidan bokaye, ki je gidan bokaye, ki kama hanya ki je gidan yan tsubu, ki kama hanya ki je gidan matsafa, domin da wannan ne kike ganin za ki iya kawar da wannan. To mun sani kuma duk wanda ya haɗa Allah da wani ya kafirta, haka ne? Sannan idan kika mutu a cikin wannan yanayi, kin mutu kafira, haka ne ko? Kin mutu kafira. So ke za ki so ki mutu a cikin irin wannan yanayin? Hasadan nan da za ki gane cewa wata matan a auratayya ake hasadan wajen mata biyu ko uku ko huɗu, sai mu ɗauke shi a kishi. So tarin yawa, wallahi billahi ba kishi ba ne, hasada kawai kike mata. Kuma komin ki komin so, kullum na gaya mana, wata matan ta fi ƙarfinki. A yara za ki samu ga yara nan Allah Subhanahu Wataala ya bayar, sai a nemi wani hasada a sa a 'yan uba. Saboda mazajenmu, iyayenmu na da, abin da suke yi don kar a ja wannan hasadan ya zamanto an dasa shi a cikin gida, me suke yi? Idan yana da mata biyu ko uku ko huɗu, saɓani yadda ake zamantakewa yanzu, sai ya ɗauki, sai ga uba ya ɗauki ɗansa ko ‘yarsa, ana yayaita sai ba ɗayan kishiyan. Ita ma idan ta haihu ana yayewa sai ba wannan. In kika yi ma yaran hasada, naki ma na wuri na, na ma na wurinki. Mun gane wannan? Wannan sai su tashi da son juna, sai ki ga matan suna son juna, dan ba za ta so ta wulaƙanta ɗanki ba, don kar ki wulaƙanta ɗanta. Sai suna nuna ma yaran, ko da akwai wannan kishin a zuciya, suna nuna ma yaran suna soyayya, suna soyayya don a zauna lafiya. Muna ganewa? Tana sana'a, kina ji, ki encourage ɗinta. Ni a lafiya na ga wasu kishiyoyi da suka zauna lafiya, ita kishiyan uwar gidan ita ta biya wa amaryarta kuɗin Maka da kuɗinta na halak malak, ita ta biya mata Maka da kanta. So kin ga a zamantakewa, idan baki tantance wannan ba, da wani irin kawaye kike mu'amala, kawaye suna da cikin wanda suke contributing. Matukar kawayenki ba na gaske ba ne, kawayenki ba na kirki ba ne, to akwai matsala. Hakan nan a cikin yanayin da zaki zauna shi ma a cikin gidanku, yan uwanki akwai wayanda suka san Allah ko da ba san Allah ba. Ya kamata, shi yasa kuke zuwa Islamiyya, kuke zuwa neman ilimi. Ba fa zuwa neman ilimi ne ake kawai don ki nuna wa duniya cewa ke yar Islamiyya ba ne, ba fa wannan ake ba. Ba fa ana zuwa Islamiyya ayi haddan Qur'ani don competition ba ne, ba dan wannan ake yi ba. Ba dan kina yi kawai, a'a, na fi son malam wani, ba na son malam wani, ba fa dan wannan kike yi ba. Kina yi ne sharan fage zuwa aljanna. Matukar baki gane wannan ba, to tabbas kin ɗebo ruwan dafa kanki. So dole mu gane wannan, ki san Allah shi yake kaso. Idan yayi wannan kaso, abin da ya baki kika karɓa kika gode, Allah ya ce la in shakarta, ya ce la azidannakum, in kuka gode zan ƙara muku.